Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dalilin da yasa jam'iyyar APC na neman Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tun bayan halartar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wani taro da ake gudanar a fadar shugaban kasa, jita-jita ke cewa jagoran jam'iyyar NNPP zai iya koma jam'iyyar APC. BBC ta wallafa cewa wasu muhimman abubuwa da suka faru a jam'iyyar APC mai mulki a 'yan kwanakin nan sun kara ruruta wutar raɗe-raɗen sauya shekar Kwankwaso. Legit ta kuma tattauna da masanin siyasa daga jihar Kano, Profesa Habu Muhammad Fage, wanda ya bayyana wasu muhimman dalilin da APC ke ƙoƙarin jawo Kwankwaso zuwa cikinta. Profesa Habu Muhammad Fage, gogaggen mai sharhi kan al'amuran siyasa a jihar Kano, ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na da ƙarfin mabiya a faɗin ƙasar nan, musamman a arewaci. Ya shaidawa Legit cewa wannan shine karo na uku da na huɗu da jam'iyyar APC ke ƙoƙarin jawo Kwankwaso ya sauya sheka zuwa cikinta. Ya ce alamu na nuna cewa akwai 'yar fahimtar juna tsakanin su, ko da kuwa ta fiskar shawarwari ce, amma idan ka duba baya, wataƙila abin da ya hana mu'amalar su yin armashi shine kasancewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin jam'iyyar APC da kuma zamansa shugaban jam'iyyar a matakin kasa. Profesa Fage ya kara da cewa yanzu da babu Ganduje, da alama ba zai sake samun wata masaya mai soka a siyasa ba. Don haka ina ganin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai iya ƙoƙarin jawo Kwankwaso zuwa APC. Profesa Habu Fagge ya bayyana cewa akwai yiwuwar Kwankwaso ya sauya sheka idan magana ta faɗa da APC. Profesa Habu Fagge ya kara da cewa Kwankwaso ya zama mutum ɗaya tamkar da goma, domin an fahimci cewa yana da mutane. Yanzu babban matsala a nan shine 'yan hamayya sun tattara a ADC, shi kuma Kwankwaso bai nuna sha'awar shiga cikinsu ba. Ya kara da cewa rashin nuna sha'awar haɗin kai da 'yan adawa na nuna cewa akwai wata a kasa. Farfesa Fage ya ce idan ciniki ya faɗa da APC, hakan zai shafi siyasar 2027 fiye da yadda ake tsammani. A nasa ɓangaren, Mala Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano, ya ce Kwankwaso ya kara samun daraja bayan zaɓen shugaban kasa a 2023. A cewar sa, kuri'un da Kwankwaso ya samu a jihar shi kadai a matsayin ɗan takarar shugaban kasa a jam'iyyar NNPP ya ɗaga darajarsa. Ya ce idan ka duba kuri'un da aka kada a zaɓen shugaban kasa da ya gabata da kuma irin tazara da ke tsakanin jam'iyyar APC da yadda jam'iyyar ta NNPP ta samu nasarori a matakin jiha, hakan na iya sanya APC tunanin cewa zai fi amfani a jawo Kwankwaso domin kwashe waɗancan kuri'u baki ɗaya maimakon samun kaso 25. Sufi ya kara da cewa haka su ma sauran jam'iyyu, musamman jam'iyyun haɗaka da ake kira ga Kwankwaso da 'yan hamayya irinsa, babban abin da suke kwaɗayi shine yawan kuri'un da Kwankwaso ke da su a Kano da ma sauran sassan arewaci. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.